Asabar, watan Ramadan yana da kwana 14 ko 13, 1445 hijiriya, kuma yau 23 ga watan 3, 2024 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 13 a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul Isra a tafsirin yamma. Na'am, shine majalisinmu na 12 a tafsirin yamma a aya ta 82. Wa nunazzilu min alquran. Bismillah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, kuma muna saukar da min alqur'ani, a cikin alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, lil mu'mini wa rahmatun lil mu'mina, kuma rahama ce ga mu'minai. Waraka ne da yake warkar da cututtukan zukata wajen gusar da jahilci da gusar da shakka da kuma yaye abin da yake ratayuwa da zuciya na rashin lafiya. Rashin lafiyar zuciya ko dai ya zama saboda munafunci, ko kuma ya zanto saboda bushewa da tauri da ƙeƙashewa, ko kuma ya zanto saboda gulma, giba kenan, da kuma yaɗa miyagun maganganu, annamimanci kenan, ko ya zanto da hassada da ƙiyayya. Wannan shine maradul qalb. Munafunci kuma ya ƙunshi abubuwa guda biyar: ƙarya da kuma ha'inci, cin amana kenan, khiyana, da kuma yaudara, a jingina da kai, a dogara da kai a bisa fuska da ka bayar da kuma alkawari na cewa ka kai a dogara da kai din, sai kuma ka wa cikin wayo da dabara sai ka zame, wanda zamewa taka kuma ta haifar da cutuwa ga wanda ya dogara da kai din. Kamar kafirin amana da ya sake yayi yawo a garinka saboda ya san akwai yarjejeniya ta aminci, kuma ya san ku musulmai kuna mutunta wannan yarjejeniya ta aminci din, sai a haɗa baki da kai a kashe shi ko a cutar da shi. To wannan gadar kenan, shine yaudara. To shi ma munafinci ne. Wa idza ahada gadara, a cikin hadisi Abdullahi dan Amr dan As inda al-Bukhari wa Muslim. Sannan sai kuma idan mutum ya alkawari sai ya saba, shine na huɗu. Na biyar kuma, idan ana yin gardama da shi, tattaunawa ko musu, to ba ranar da ya shirya akan ya karɓi gaskiya. Zai iya cin mutuncinka, ya ci zarafinka, ya yi wa Allah ƙarya, ya tada ƙura, ya yamutsa hazo kawai akan dai ba zai karɓi gaskiya ba. Shine wa idza khasama fajara. Wannan sifofin munafikai sun zo a cikin hadisai guda biyu. Hadisi Abu Huraira inda al-Bukhari wa Muslim: thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. A ruwayan Muslim: wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun wa qala inni muslimun. Ko da yana sallah, amma in dai idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Sana hadisi Abdullahi dan Amr dan As inda al-Bukhari wa Muslim: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq. Idza haddatha kadhaba, kaga an maimaita wancan kenan ko har yanzu ukun ka suna nan. Wa idza wa'ada akhlafa, kaga an maimaita can kenan, yanzu har yanzu ukun ka suna nan. Wa idza ahada ghadara, kaga ya zama huɗu kenan. Wa idza khasama fajara, ya zama biyar kenan. To wayannan su ne manyan alamomi na munafiki. Akwai ragowar alamomin munafukai suna da yawa, an kawo su a cikin Suratul Baqara, an kawo su a cikin Suratul Nisa'i, an kawo su a cikin Suratul Ma'ida, an kawo wasu da yawa a cikin Suratul Ahzab, an kawo su a cikin Suratul Munafiqun.
An kawo wasu a cikin suratul Hadid, an nuna maka yadda munafukai suke. To munafunci cutar zuciya zuci ce. To Qur'ani yana magance munafunci. Sannan al-ghibatu wan namima cutar zuci ce. To Qur'ani ya zo da abin da zai maganta maka wannan munafuncin da annamimancin. Sannan al-hasad wal baghdha shi ma yana cikin amradul qulub, shi ma Qur'ani ya zo ya maganta maka wannan. Sannan akwai qaswatul qalb, shine adamu ta'athuru alqalbi bil mau'izati wal ibra, shine zuciya ya zanto ba ta iya ɗaukar wa'azi, kamar waya ce ta daina ɗaukar caji kuma cajinta ya ƙare, kaga ta tashi daga aiki kenan. To ita ma zuciya ya kamata in aka yi wa'azi wanda ake ji da kunne to ta ɗauka. Idan kuma wani abu ya faru a zahiri to zuciya ta ga abin ta kuma motsa ta amsa. Rana ɗaya an kwanda mutum ba a tashi da shi ba, ya kamata duk wani wanda yake da dogon buri zuciyarsa ta gaya masa cewa fa ya kamata ya yi shirin mutuwa, domin yau da shi aka raka wani, gobe kuma ƙila da wasu za a raka shi. To wanda duk zuciyarsa ba ta haka, to zuciyarsa akwai ƙeƙashewa. Za a je makabarta kaga wani ya ɗauko waya, shi yanzu ba ta abin da mamacin nan zai riska a kabari yake ba, a'a, ƙoƙarinsa ya haska cikin kabarin, ya haska wanda ake sawa a cikin kabarin don ya yi postin, a ce shi ya yi postin. Shi wannan shi ne ya dame shi, ita ce lalurarsa. To wannan kaga zuciyarsa ba ta motsawa kenan. A daidai lokacin da wasu kuma wannan abin da aka yi ya sa su sun rasa inda za su sa kansu, to zuciyar ta amsa kenan. To kuma akwai wanda ya fi wannan rashin imani ma, shi zai tafi makabartan ne saboda ya san yawanci aka je makabarta hankali bai cika, wato hankali bai cika dawowa jiki ba saboda tsoro da razani. Sai ya duba ya ga a cikin mahalarta makabartar suwaye mutuwar ta fi shafarsu, to sai ya dinga raɓarsu don ya ɗauke musu wayoyinsu. Shi ta waya yake yi. To kaga yanzu wannan mutumin ai kai ka san zuciyarsa, ko ba a ce maka a bushe take ba, za ka tabbatar da a bushe take. Da wanda za a yi haɗari, an yi haɗari, wa'yansu sun mutu, wa'yansu sun ji ciwo, amma yanzu yana ƙoƙarin duba aljihun matattun da waɗanda suka yi ji ciwon wai domin ya ɗauki wani abu a cikin aljihunsu. Kaga wannan shi maganar ma mutuwa ba ita ce a gabansa ba. Kuma mutuwar nan in fa aka mutu wa'azi ake wa wa'yancan. Amma na da bikal maut, amma asma'aka saut, amma takhsha min al-faut, fatahtata wa tahtam. Zuciyar ta bushe kenan. Fakam tasdaru fi sahw wa takhtalu min al-lahw wa takhtalu min az-zahw wa tansabbu ila al-lahw ka anna al-maut ma'am. Kai ka ce mutuwar nan iya waɗansu mutanen za ta ɗauka banda wane da wane. Wa hatta matajafi wa ibta'u talaqiq tiba'an jama'at fiq uyuban shamluha ndam. Idza askhatta mawlak fama taqlaqu min dhak wa in akhfaqa mas'ak taladdaita min alham. Idan a harkar neman abincinka idan ta taɓe ka rasa yadda za ka yi, sai ka kwana cikin takaici, amma dan ka fusatar da Ubangiji ba ruwanka, to zuciyar ta zama ba ta da lafiya ke. Wa illa halakan naqsh, idan dala ta gifta maka ko naira ko riyal ko saifa, min al-asfari ta tashi, ta ga mutum hankalinsa ya kwanta ya ji daɗi saboda ya auna kaya, kayan sun isa lafiya, ya tura an turo masa da alat.
Na'am.
Wa illa halakan naqsh min al-asfari tahtash wa in marra bika an-na'sh, in ko kaga gashi an ɗauko gawa za a huce, taghamamta wala gham, sai ka nuna kamar ranka ya ɓaci, nan ko ranka bai ɓaci ba. To wannan shine bushewar zuciya. Wannan yana daga cikin amradul qulub wanda Qur'ani ya zo mana da Ayoyi da yawa wanda suke maganta mana wannan mara, wannan rashin lafiya. Allah ya gwada mana cewa wannan irin wannan rashin lafiyar wato tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya zuciyar mutum ta zama nan ne depot na shaiɗan, wanda nan shaiɗan zai dinga dabdala yana kaiwa yana komowa. Shine zama mutum la ya ta'assaru bil mau'izati, kwata-kwata wa'azi ba zai baya masa tasiri, bai damu ba, an yi wa'azi ba a yi wa'azi ba, ruwansa. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ya sanya Qur'ani a wato Qur'ani yake maganta mana wannan irin wannan rashin lafiyar da wannan cutar, domin mu samu lafiya kuma sannan mu warke daga wannan musibar da muke. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمني ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytan.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Haka Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana a cikin suratul An'am, wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك
fa akhadnahum
فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Ja'ahum ba'suna.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Me ya faru? Falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
hatta idza Adabiru.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Kaji sai Ubangiji ya ce a waccan aya ta cikin suratul Hajj yake cewa ba wani annabi ko manzo da muka aiko illa idza tamanna, sai ya zauna ya karanta wa mutanensa saƙon da muka aiko shi da shi. Tamanna nan bi ma'ana qara'a. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya illa mujarrad alqira'a. Wa minhu qawlu Hassan fi rasa'i Usman: tamanna kitaballahi awwala laylatin wa akhirahu laqa himam al-maqadir. Tamanna kitaballahi, Sayyidina Usman ya karanta littafin Allah awwala lailatin, farkon dare ranar Alhamis, wa akhirahu, a ƙarshen daren kafin asubar Juma'a, laqa himamal maqadiri, ya gamu da mutuwa da Allah ya kaddara masa.
نعم.
To shine illa idza tamanna. Duk annabi in muka aiko sai ya zo ya karanta wa mutane saƙon, ba sa yin kwangi. Ko illa idza tamanna, sai yayi burin kowa ya karɓi saƙon. Amma me yake faruwa? Alqa shaytanu fi umniyati, sai shaytan ya zo ya jefa wani abu a cikin karatun annabi, ya saci muryarsa ya jefa ta, sai ya karanta da wani abu, sai mutane su zaci cewa annabin ne ya karanta, sai ya sa musu shubha. Ko kuma sai ya je abin da annabin yake so, sai shaidan ya je ya kankane, ya jefa shakka a cikin zukatan mutane, sai ya shiga tsakanin wannan burin annabin da mutanen nasa. To me yake faruwa? Bayan sakhullahu ma yulqi shaitan, sai Allah subhanahu wataala ya shafe abin da shaitan din ya jefa. Kaga kenan yayi daidai da karatun annabin yayi karatu, sai shaitan ya saci murya ya ƙara wani abu wanda Allah bai saukar da shi ba, sai a yi nasahu, sai a shafa abin da shaitan. An-nasakhu huna al-izala, min qawlika nasakhat ash-shamsu adh-dhilla, rana ta gusar da inuwa. To shikenan, summa yuhkimu Allahu ayati, Sai kuma Allah ya bar ayoyin nasa. Wa minhu al-muhkamu wal mutashabih. Al-muhkam fi muqabili al-mansukh. Sai zama wanda ma uhkima shine abin da aka bashi walam yunsakh. An gane ko? To wallahu alimun, Allah yana sane da abin da shaidan din ya zo yayi. Hakim kuma Allah yana da hikima da ƙwarewa da gwanancewa wajen gusar da wancan da barin wannan.
Na'am.
Amma me yake faruwa? Li yaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim marad. Amma waɗanda zuciyarsu akwai rashin lafiya, wal qasiyati qulubuhum, da wanda zuciyarsu ta bushe, to su ko an janye wancan din yana nan zai musu aiki.
Na'am.
Sai ya sake dawowa ya samu masu busasshiyar zuciya. Karatun shaidan ne amma shi suka fi so. Wal qasiyati qulubuhum. Haka can kuma Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul an'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun aiki manzanni su kai saƙo zuwa ga al'ummatai da suka zo kafin ka. Kuma manzannin nan sun isar da saƙon, kuma an samu waɗanda suka ƙi bin manzannin suka ƙi karɓi saƙon. To fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra, duk sanda suka saba mana sai mu danke su bil ba'sa'i da yaƙi ko kuma da azaba, wad dharra da kuma abubuwa marasa daɗi na yunwa da talauci da rashin lafiya. Allah ya ce mune musu haka ne la'allahum yatadarra'una, dan wataƙila su risina su dawo zuwa gare mu sai mu yaye musu kuma mu ba su aljanna. Allah ce farara idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma dai da sanda wannan kamun namu da azaba ya zo musu sun kankan da kansu, amma ba su yi haka ba, walakin qasat qulubuhum, sai dai zuciyarsu ta kekashe, wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'maluna.
Na'am.
Sai shaytan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka kyala abin da aka yi musu wa'azi da shi suka ki ɗauka, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka ci gaba da ba su arziki, muka buɗe musu ƙofofin komai na arziki, suka ci gaba da kasuwancinsu da harkokinsu da gina asibitocinsu da wuraren shaƙatawa da kaiwa da komowa, muka ba su tsaro ma da tafiye-tafiye. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka dinga fariya da abin da aka ba su, suna ganin cewa ai mu ba wani abu da zai kare, in ma gwamnati ta kare za mu canja sheka, in wata jam'iyyar ce ma za mu iya komawa, za ma mu iya kafa tamu jam'iyyar, za mu iya kaza, za mu iya kaza, in magana ce ta 'yan ta'adda ko waye, za mu iya siyan hanya, za mu iya ganawa da duk wanda za mu gana, za mu iya ƙaura mu bar garin mu koma wani garin ko mu koma wata ƙasar. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta, sai muka danke su ba zato ba tsammani.
Na'am.
Fa idza hum mublisuna, sai gashi gaba ɗayansu da Allah ya danke su, suka yi can suka ga ba hanya, suka yi nan ba hanya, suka yi sama ba hanya, ƙasa ba hanya, sai suka wa mublisuna ay ayi suna, gaba ɗaya sun ɗebe tsammanin ma za su samu rahama Ubangiji. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ritsa su, faqati adabiral qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce aka tumbuke ta hanyar halakar da mutanen da suke azzalumai, kafirai kenan, tunda sun kafirce sun karyata manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin. To anan kaga an faɗi alqasiyatu qulubuhum. To Qur'ani in ya karanta maka wannan, idan ka ji akwai alamar qaswa a cikin zuciyarka sai kai maza ka gyara. To shi alqur'ani shifa'un ne lima fi sudur, yana ba da waraka ne akan abin da yake cikin zuci. Idan kana da wata shakka sai a yi maka bayani da Qur'ani, sai ya kusan maka da wannan shakkar, ya kuma yaye abin da yake cikin zuciyarka na murfin da yake hana ka imani.
Na'am.
Sannan yana magance maradu shahawat, yana magance maradu shubuhat. Da haka Qur'ani bai bar komai ba. Sannan kuma ma huwa shifa'un, abinda in aka yi amfani da shi waraka ne min al'amradi al-zahira wal batina, na cututtukan da ake ganin su da waɗanda ma suke can cikin ciki.
Na'am.
Don haka ana yin ruqya da alqur'ani. Muna cewa tawaida a nan, kuma aka ce ana cewa tawada ko? Yawwa. To To Qur'ani ana yi da shi, wanda babu shakka Qur'ani ya zama wato wani makami ne da ake korar cututtuka da rashin lafiya da su. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini da Musnad da waninsa cewa Sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, wata rana sun yi tafiya, sai suka sauka a wani waje. Da suka sauka a wannan masauki, sai suka nemi a ba su haƙƙin baƙo da ake saukar da baƙo, sai ba a ba su abin da ya dace a ba su ba. A wannan lokacin sai suka samu wani waje suka fake. To sun fake, a inda suka fake sai ga masu kururuwa sun zo suna kururuwa cewa a cikinku akwai wanda ya iya maganin harbin kunama, yake da maganin dafin kunama. Suka ce, me ya faru kuke buƙata? Suka ce sarkinmu ne ko uban ƙasarmu ne kunama ta harbe shi, don haka muke neman ko da wanda zai iya taimaka mana. Sai suka ce eh, ƙwarai da gaske akwai. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara da a gare shi, kamar yadda yake cikin riwaya, Abu Sa'id sai yake cewa eh, muna da shi, amma ba za mu yi muku haka nan a banza ba. Me za ku ba mu? Aka yi tsada da su, aka faɗi abin da za a ba su. Sai Abu Sa'id ya je sai ya karanta masa Suratul Fatiha. Yana karanta masa Suratul Fatiha ɗin sai ƙarin ya faɗi. Sai aka ɗauko wannan adadin abin da aka ce za a ba su, sai aka ba su. Sai ya dawo da shi wajen mutanensa, sai ce to ku zo mu raba, tunda Allah subhanahu wataala ya sa an samu nasara. Sai suka ce a'a, ba yadda za a yi kai amfani da Qur'ani a baka lada kuma mu karɓa. Sai tattaunawa ta kai su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sama ke cewa da me kai masa wannan aiki? Sai ce ya Rasulullahi, da Fatihatul Kitab. Sai manzon Allah subhanahu wataala ya fushi, sai ce wa ma adraka annaha ruqya, wa ya gaya maka cewa dama ana yin magani da ita? Ko kuma wa ma adraka annaha ruqya, inda Hausa ne, ashe ka san dama ana magani da ita, ba wai so ake ka amsa ba. Istifham ne taqriri, tabbatar da abin da kai ake yi. Dalili aka haka ba aji ya ce na'am ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu minhu, ku karɓo ladan nan naku, wadribu li bi sahamin, ni ma ku fitar min da kaso na, tunda ni na koya maka Fatiha ka iya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ana iya yin ruqya da Suratul Fatiha. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Ummu na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza marida ahadun min ahlihi, manzo Allah sallallahu idan wani daga cikin iyalansa ya rashin lafiya, nafatha alaihi bil mu'awwidhati, sai ya masa tofi ya karanta masa suratu a qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Suratul Nas. Har yanzu dai Bukhari da Muslim sun rawaito daga gare ta Ummu na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ce manzo Allah sallama idan yana jinya yana karanta wa kansa Ikhlasi da Falaq da Nas, su ne al-mu'awwidhat, sai ya tofa lokacin da wato jinya ta tsananta gare shi a rashin lafiyarsa ta ƙarshe kenan, sai na zan ina karanta masa, sai in tofa masa a hannunsa saboda fatan albarkar da take hannunsa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Don haka Qur'ani waraka ne, kuma min ɗin nan libayanil jins ce, gaba ɗaya Qur'ani waraka ne. To a nan tun da fa Qur'ani ya zama waraka, to ba a keɓance wani abu nasa a ce shi kaɗai ne yake maganin kaza. Amma kamar yadda muka faɗa, a bisa ƙa'ida ta tajriba, addini ya yarda da tajriba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil albab, ya ulil albab. Kuma su hankali ku dinga lura da al'amura mana, kuna dubawa ku gani. Don haka idan ka saba yin abu, kaga abin yana yi, to fa ba laifi ba ne ba idan gobe ma ka tashi kai tsaye ka nufi wannan abu.
نعم.
Wasu daga cikin A nau'o'i na addu'o'i da ake yi ake karya lagon rashin lafiya ta zahiri ko ta batini da su, wasu sun gini ne akan tajriba. Ita kuma wannan tajriba an gina ta ne akan asalin sahih, shine halaccin amfani da wani abu na ƙur'ani don neman waraka wanda ya tabbata bil kitabi was sunnati sahiha. To shikenan, tunda aka ce ƙur'ani, to kai ma an ka zo dai al-mu'awwidhat nan an samu nassi akan cewa tana maganin rashin lafiya. Fatiha an samu nassi akan cewa tana maganin ƙari na kunama. Amma ba sharaɗi a ce duk wanda ya karanta sai ƙarin ya faɗi. Dalili kuwa saboda wataƙila abin yana da alaƙa da ikhlasin wanda ya karanta tsakaninsa da Ubangiji, kuma yana da alaƙa da muwafaƙa ta ijaba. Ita kuma ijaba wani abu ne da yake hannun Ubangiji. Shari'a dai ta ba mu ladubba da idan muka yi za a iya samun ijaba. In Allah ya ga dama ma sai ya zama kana son sa, kana ƙaunarsa, yana son ka, yana ƙaunarka, amma in ya amsa maka yanzu ba za ka ƙara addu'a ba. Mala'iku kuma suna jin daɗin ƙanshin bakinka da addu'arka, sai Allah ya musanya maka da abin da kake so din, sai ya baka a aljanna. Yanzu kuma sai ya baka dama kai ta maimaitawa. An fahimta ko? To amma wannan ya sha bamban da abin da za a kawo isnadi wanda bai inganta ba a ce kaza yana maganin kaza, ko kuma abin da za a gina shi akan aslun batil. Aslun batil ko na lafazi ko na ma'ana ko kuma na kaifiya. Misali a ce ka rubuta sanuƙuri uka falatansa a bayan mara wacce ake kwasar tuwo da ita ƙafa kaza.
نعم.
To wannan ƙafa kaza da farko dai tukuna ya zama tashri', sannan a bayan abu kaza shi ma kuma ya zama tashri', wanda idan dai ba tabbata ya cewa a jikin maran akwai wani sinadari wanda tajriba ta tabbatar da cewa magani ba ne, wanda sai ka nufi amfani da wannan maganin, amma sai ka ga cewa to a ya zama an nemi tabarrukin ayar Qur'ani a hada da maganin, watakila an taɓa yi an ga yayi daidai. To in wannan ne watakila ya zama mahallu nazarin wa bahath. Amma a ce ka rubuta kaza a bayan mudubi, ko a ce shikenan ka ɗauki waja'alna min baini aidihim saddan, sai ka rubuta ta kafa kaza a jikin fatan munjiriya, a je a rufa ta da zaren makauniya. To kaga wannan an koma sihiri kenan da tsafi. Wannan ko maganin me za a ce maka, wannan an riga an ruguza abin. To kaga wannan ta ɓangaren kaifiya kenan. Ta ɓangaren ma'ana kuma a zaci cewa kaza ma'anarsa kaza, sai a ce kuma an yi zai ba da maganin kaza. Kamar rukiya da ake ba wa matan da suka daɗe ba su yi aure ba, mace in ta zama sabagiji, haka kuke cewa ko sabagiji ko sabagijiya, ita ce guda ɗaya, sabagiji kuma da yawa, shine al'awatiq, matan da suka haura shekarun aure sun kai ma a ce sun yi jika amma ba su samu miji ba. Ya kuke cewa? Bakarariya wanda ba ta haihuwa ke. To yau dai a'ma ya kudu basiran. To sabagiji ake ce musu. Abinda za kuma ake ce musu sabagiji, ga cikin hadisin Ummu Atiya ba, umirna an nukhrijahunna al-awatiqa wal huyyab. An umarce mu da a ranar Idi mu dinga fitar da su, mu tafi da su. Su waye al-awatiq? Su ne sabagiji, matan da sun ma daina fita saboda kunya, ta shekara 40 bata taɓa samun miji saboda sababi daga cikin sabubba, saboda ka ta saba da gida, ba ta fita, kullum tana gida, ko jaje ba ta zuwa, ko munna ba ta zuwa saboda yanayin abin nan. To ita ke ta saba yau ba ta taɓa yin aure ba. To sai a ce idan aka same ta da awanis, su ne waɗanda suka girma ba su yi aure ko suka daɗe ba su samu miji ba bisa al'ada, wai sai a ce wai sai a rubuta mata wa'azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijala, sai a ce a tsaya a daidai iya rijala. Wai su sun zaci cewa ya tuka rijalan zaki mazaje samari za su zo. Alhali kuma rijalan jam'i ne ala khilafil qiyas na rajil, domin rajil guda ɗaya ne, jam'insa rajil bi iskanil jim, Da rajil bi kasril jim, kamar suratul Isra, Hafs an Asim ya karanta wa rajilika, Shu'ba kuma ma'ahu alqurra'u tis'a sun karanta wa rajilika. War rajulu jam'u rajil, kasahbu jam'u sahib. To kuma rijalan ɗin nan fi ala wazni fi'alan, dan haka ba ana nufin wai mutane su zo, mazaje su zo ai rijalan, ai mashina ala arjulihim, ala aqdamihim. Ya ce tana maganin mace za ta yi in ta yi sai kuma sai mazaje su zo. Ko kuma a ce ka je ka rubuta fa jama'anahu jam'a, ita kuma wai maganin kasuwa ce. Ko a ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qam, to maganin kunama ce, amma kar ka karasa ɗarira ɗin. In ka karasa ɗarira ɗin to za ta harbe ka. Ko kuma a ce akwai maganin maciji, sai ka zo inna kafaina kal mustahzi'in kumsa. To a daidai nan sai ka karanta har da kumsa ɗin ake ba, tunda ita ce kumsa ƙarshe a cikin suratul Hijr ko, tunda tis'un wa tis'una ce, su uku ne masu tis'un wa tis'una. To nan shi ita ce kumsa ƙarshe, daga ita kuma sai ayoyi huɗu a walaqad na'lamu zuwa ƙarshe. To sai a ce wani ka tsaya a daidai kumsan nan sai ka haɗa har da ita kumsan, sai ka faɗa idan aka yi maka laifi, to in ka je ka tofa ta a rami, ramin maciji, tsohon ramin maciji so 54, to ana nan sai wanda kai wa ɗin sai maciji ya ja shi. Wannan ƙarya ce, Qur'ani ba a saukar da shi don haka ba, wannan ya zama wasa. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. To amma akwai abin da ya kira muwafaqa. Wata rana wani shi abin da aka ɗora shi akai sai ya zaci gaske ne, sai ya tafi da kyakkyawar zuciya. To abin da Shekul Islam yake magana kenan, hatta akan ababi na bid'a da kuma babi na kuskure a masail fiqhiyya. Idan aka ɗora mutum akan fatawa sai ya fuskanci Ubangiji da zuciya mukhlisa, shi a zannan minhum cewa wannan abin daidai ne, Allah ya ga dama sai ya sa abin ya gamu da muwafaka ta amsawa. Allah sai ya amsa abin saboda wannan ikhlasin nasa da tauhidin nasa, ya ba shi lada ba akan jauharin wancan abun ba, akan ainul ikhlas din da tauhidi da tawakkali. To da haka wa ala zalika, duk lokacin kuma da ya san kuskuren abin, in ya ci gaba kuma ya ci gaba da wani ijaba, to zai iya zama istidraji ne Ubangiji yake masa. A ce izawaka tana maganin talauci, waye yana maganin kaza, waye yana maganin kaza. In ka karanta da kyakkyawan niyya, Ubangiji ya maganta maka abin da kake nema, to dama wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
Na'am.
Amma idan aka saukar masa da wasu dokoki da ƙa'idoji, to waɗannan dokoki da ƙa'idojin su ne suke mai da shi ya zama shari'a, kuma ma anzalallahu biha min sultan. Sannan kuma duk abin da za ka yi ka fuskanci Ubangiji da shi, to ya zama wajibi ya zama ya jingina ne da asali ingantacce. Babin bid'a babi ne wanda yake mai haɗari, wanda bai kamata a ce kowane mutum ya kutsa cikinsa ba, kuma bai kamata a ce a yi wasa da shi ba. Ita bid'a abin da isa ta zama bid'a saboda ta rasa asali ne ingantacce. Duk abin da ya rasa dogaro akan asali ingantacce, to duk inda aka kyautata shi a sama ba zai yi ba. Amma wannan abin da muke faɗa mabniun ne ala aslin sahih, mabniun ala aslin sahih. Wani malam yake ba mu labari a Madina, labari ne waƙi'i, cewa akwai wata baiwar Allah tsohuwa ce, ta kai tsufan nata, ta girma, ta fara rikicin tsufa. To sai aka kai ta asibiti a Madina, ko dai ya ce Mustashfa Malik Abdulaziz ko Mustashfa Uhud, na manta. Sai aka ce, aka auna, sai aka ce tana da kidney stone, shine wato irin tsakuwa a cikin koda. Appendix daban, kidney stone daban. To sai aka ce tana da kidney stone. To sai aka yi fahas, test da bincike da komai, aka tabbatar da haka. Ƙarshe kuma aka ba da rahoto a taqrir tibbi, medical report, akan cewa za a yi sai an mata aiki. To tun da tsohuwa ce ita, bata yarda da abubuwan asibiti ba, bata yarda da zamani ba. Aka ta ce duk wanda ya taɓa ta yi mata aiki, Allah ya isa, ta faɗa da irin yaransu. To su kuma Management na asibiti suna neman lafiyarta, amma kuma suna kula da haƙƙin uwa. To sai aka fara bata abin da zai ɗan dinga relieving ɗin cutar, zai ɗan dinga sa ta kan. Sai aka tara 'ya'yanta, aka ce su yi ƙoƙari in akwai waɗanda za su iya shan, wato a shawo kanta, a ja hankalinta ta yadda. Sai aka ba su lokacin muraja'a da za su da su ga tsabib. Ta ce kai ni ku kai ni Maka. Aka kai ta Maka, ta je ta yi umara, ta gama, shi kenan. Lokacin muraja'a ya dawo, aka zo asibiti, aka je aka sake yin fahas, sai aka je aka ga babu wannan kidney stone ɗin.
الله أكبر.
Aka sake maimaitawa, aka kuma yi, aka ga babu. Aka koma, aka kuma yi, aka ga babu. Sai aka ce to, sai aka kira team akan aka kafa kwamiti cewa ya aka yi aka samu wannan babban kuskuren? Yanzu da an tsaga matan nan da an cutar da ita kenan. Kuma naturally ba a saba ganin disappearance na kidney stone a irin wannan yanayin ba.
نعم.
Su dai a based on the medical procedures dole ga yadda ake bi a fitar da shi. Kuma yanzu ga shi an gan shi a scanning, kuma yanzu an gaba a gan shi ba. Da haka dole a yi bincike, in kuskure ne a hukunta waɗanda suka yi kuskuren. Ka san Bahaushe ce inda aka san darajar goro a nan ake nema mishi ganye. Yomin a nan ne ka mutu mana. A yi kuskure su nawa ne za a zo a tafka kuskuren da zai janyo mutuwar patient, ba wanda isa ya motsa. In ka motsa ma ihun ka banza. To amma su can akan kuskure ɗaya ta ƙomu duniya wala ta ƙa'ut. Mun gani wallahi akan kuskure ɗaya, ba ma magana ake ta compensating ɗinka ba. In compensation ne ma wannan, in an gane cewa kuskure ne na inevitable kuskure bayan da ka iya, akan iya samun wasu masu bayan Allah masu arzikin da su suke bibiyar irin wannan cases ɗin, su sai su karɓi garama sai su biya. Matsalar su biya diya. To matsalar shine a irin kaicon da za su fuskanta an aka tabbatar da an yi kuskure, a ce za ku iya kashe mutane kenan. To bayan an je an gama examination, an yi komai, sai aka tabbatar da cewa scan ɗin farko da test ɗin farko gaskiya ne, na biyu ma gaskiya ne. To sai aka ba da shawara ne ce to ai mu musulmai ne, mu tambayi su mutanen mana mu ji. Sai aka kira wasu waliyanta, aka ce to ya aka yi haka ta kasance? Aka interview da su. Kun ba ta wani magani? Suka ce a su ba abin da suka bata. Sai wani ya ce to a tambaye ta mana. Sai aka ce mata wai babu me yake faruwa ne da ke? Ta ce menene? Aka ce game da ciwon nan. Ta ce au ku kuna zaton ku ci gaba da ganin ciwon? Suka ce eh mana, to ba gashi an gano ba, kin ga. Ta ce to ai ku imanin ku bai kai inda ya kamata a ce ya kai ba. Ta ce ba kun kai ni Maka ba, Zamzam na ɗauka na karanta suratul Fatiha. Ta ce Allah fa ca yayi lau anzalna hadal qur'ana ala jabalin, da mun saukar da shi akan dutse ba akan tsakuwa ba,
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
ala jabalin ba akan hasa ba. Ita ko wannan tsakuwa ce na karanta mata ƙur'anin da an saukar da shi akan dutse da ya fashe ya tarwatse. Ta ce da hakan ne imani da Allah, na san Allah zai fasa tsakuwa shikenan. Suka ce to mun yi imani da Allah, a sallame ta ta tafi. Kaga wannan ba koya mata akai ba, ba gaya mata akai ba, amma yana cikin babi na ilham da Ubangiji yakan yi wa bayansa. To shikenan sai wani kuma yanzu sai ya ji labari, shi ma sai ya samu mai kidney stone, sai ya ce a je a karanta suratul Fatiha. To in ya faɗa ne a babi na an taɓa yi jarrabawa an gani, to sai a je a jarraba, Allah ya sa nan ma aka yi scan aka gani shikenan. Amma kakka je kana da patient ɗinka a ce za a yi masa aiki ka ce a fasa a je a karanta suratul Fatiha. A karanta a ganin Allah ya sa ta tafi shikenan. Wataƙila ita wannan imaninta ya kai Allah ya warkar mata da shi. Kuma kai ma mewa ba wai Allah ya yi fushi da kai ba ne, ta yi kai ma Allah ya yi maka a wani wajen. Inda Allah yana yi wa kowa a inda shi Allah yake so ya yi wa kowa. Kuma ai in ya ga dama zai iya ba kowa arziki, amma sai ya ba wasu kuma bai ba wasu ba. To haka shi ma ijaba din a irin waɗannan guraren sai a kula da wannan babin sosai, abu a sannu. Mun taɓa yin darasi a kansa lokacin da muke karatun suratul Tauba, da muka zo faɗin Allah subhanahu wataala wala annahum radu ma atahumullahu min fadli wa rasuluhu qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadli wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun.
رجل.
Da kuma a muqaddimar mu ta suratu Yasin wal Qur'anil Hakim, to a irin camfin da ake wa Yasin, a ce ayi Yasin mai fuka-fukai ayi kaza, wannan duk mun yi bayani. A kuma tafsirin mu na a cikin suratu Yunus, Inna Allah sayubtilu. A ayoyin sihiri mun ɗan yi bayani akan ayoyin ruqiyya da sauransu. Wannan kuma ayar a jiya, har yanzu dai a tafsirinmu na jiya mun yi bayani akan ayatu shifa, cewa da ita da sauran ayoyi masu kama da su ana amfani da su ne ana sa ran idan aka karanta su, saboda ƙur'anin da ya ambaci waraka a cikinsu, Allah zai iya saukar da wato maganin wannan rashin lafiya. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Amma su ka azzalimai ba abin da ƙur'anin zai ƙara musu sai taɓewa da halaka. In sun ji ƙur'anin ba za su samu warakar zucin da mu musulmai muke samu ba, sai dai ma su ƙara ƙaryata shi, su ƙara kafircewa. Amma malamai suka ce wato shifa'un ɗin hatta kafirai ma aka karanta musu Allah zai iya warkar da su. Domin Abu Sa'id al-Khudri ai mutumin da ya karanta ba musulmi ba ne, ba wani dalili da ya nuna cewa musulmi ne, dan abin da suka yi musu ma ba halin musulmai ba ne ba. Saboda haka idan da dalili zai sa a karanta alƙur'anin a warkar da wanda ba musulmai ba, da za a iya, saboda dalilin cewa Abu Sa'id ya karanta wa Sayyidul Hayy kuma ya samu lafiya. Wannan yana daga cikin istinbatin da malamai suka yi, kuma istinbati ne mai kyau, wallahu a'lam. To amma idan wani kafiri ya zo ya nemi cewa kai masa magani da alƙur'ani, ka karanta masa alƙur'ani ya warke akan wani abu nasa, kuma sai ya zama irin kafirin da ba a fatan imaninsa saboda inadinsa ya bayyana a fili ƙarara, wataƙila kuma idan aka makkana shi ma akan wani abu na alƙur'ani ana tsoron abin da ka iya zuwa ya dawo. Wasu malaman suke cewa ya halatta mutum yamtane. Abu Usman Al-Mazini, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da wani Bayahude ya zo, ba ma wai karatu zai masa na waraka ba, ca ya kwafan masa littafin Alkitab na Sibawaihi, Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce ina ba zai kwafa masa, saboda ya ce akwai ayoyin Ƙur'ani kaza a ciki. Aka ce za a ba shi dirhami 500, ya ce wallahi ba zai kwafa ba, ga talauci ga bashi ana bin sa. Su Ibnu Jinni suka yi ta cewa me isa ba za ka yi haka ba, kai fa ai da ka yi da ka samu dan abu. Ya ce wallahi ba zan ba, la umakkinuhu wa huwa aduwwullah min alquran. A cikin kitab na Sibawaihi ya buga misali da ayoyin Qur'ani guda kaza. To da ya ƙi, ba a daɗe ba sai ga rikici ya faru a fadar Yahya Albarmaki akan wani baiti na waƙa. Wata zabiya ta zo ta rera waƙa, sai aka yi ta ce a zalumu inna musabakum rajulun, a inna musabakum rajulan ahada salama tahiyatan zulum. Sai aka yi saɓani akan rajulan, sai aka ce to a lalle sai a nemo ƙwararre wanda zai iya li'irabin nan. Ita an ce mata rufu'a ce, ta ce ita maulanta da nasaba ya lakana mata. Ya ka je aka ɗauko shi, da ya zo ƙarshe wannan aikin da ya na wannan bayanin sai aka ba shi dirhami 1000, kuma aka kusanto da shi zuwa ga sarki. Kaga sai Allah ya musanya masa da wancan abin da bai samu ba, sai Allah ya musanya masa da wani abin daban a nan. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Na'am. Wa idha an'amna.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Allah ya ce wa idza an'amna 'alal insani, kuma idan muka yi ni'ima 'alal insani akan mutum, a'rada, sai kaga ya bijire mana ta hanyar ƙin bauta mana ko ta hanyar ƙin yi mana godiya. Idan an nemi ya tuna ayoyin Allah a bisa wannan ni'imomin da Allah ya masa, sai ya ƙi, kuma sai ya ƙi ya Ubangiji da'a. Shine ma'ana a'rada. Wa na'a bi janibi, kuma na'a sai kaga yana nisantar, wato sai kaga yana nisantar yi wa Allah da'a, ba zai kusanci inda ma ake yi wa Allah da'a ba, bi janibihi da sasanninsa, ma'ana bi nafsihi, sai ya nesanta kansa ga barin yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala da'a. Wa idza massahu sharru, amma idan kuma wani abu ya kama shi, kana ya usa, sai kuma ga baki ɗaya ya ɗebe tsammani da haso ga biran rahmar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kuma ɗabi'a ce ta mutum.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura ta Suratu Yunus a can farkonta, wa idza masal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun.
وإذا مس الإنسان دعا ربه كذلك زين المسرفين ما كانوا يعملون.
Haka Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Isra, wa idza massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyya falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura.
لما نجيهم إلى البر إذا أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
To mutum ya saba haka. Wa idza massahu sharru kana yaqusa.
نعم.
Allah ya ce a cikin Suratul Hud, wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la yaqusun kafur.
كفور.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ɗan adam yake na rashin yi wa Ubangiji adalci shine ɗebe tsammani, sai ga kamar Allah bai kai ya iya ɗauke masa abin da yake damunsa ba. Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Rum, wa idza azaqna an-nasa rahmatan, idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, farihu biha, sai kaga suna farin ciki da ita.
فرحوا
Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan kuma tasirin laifinsu yasa aka saukar musu da wani abin ƙi, bima qaddamat aydihim idahum yaqnatuna, sai kaga sun sallama ma sun ɗebe tsammani, ba ma su zaci cewa Allah zai iya warware musu ba.
بما قدمت أيديهم.
To wannan ɗebe tsammani gaba ɗaya kenan. Amma tsoro da fargaba cewa kada zunubin ka ya hana Allah ya biya maka buƙata, to wannan abin da ake so ne. Imam Shafi yake cewa wala rubba nazilatin yadhiqu laha al-fata dhar'an wa inda Allah fiha al-makhraju ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Yace da yawa sai kaga wata masifa ko jarabawa ta sauka wa mutum, ya shiga cikin damuwa da kunci, alhali kuma a wajen Allah akwai mafita. Daqat, abin ya kuntata, falamma stahkamat halaqatuha, duk inda mukullin yake an saka mukullin sai ga ta ki buɗuwa. To lokacin da ko ina ƙofar ta ki buɗuwa, furijat, sai kawai Allah ya yaye wa mutum. Wa kuntu azunnuha la tufraju, a zatona kuma kamar ba za a warware min ita ba. To wannan a zatona kamar ba za a warware min matsalar ba yana da bambanci da ebe tsammani. Wannan fargaba ce, rahaban wa rahban.
نعم.
Kana mai kwaɗayin Allah ya maka, kuma sa'an nan kana mai tsoron kar laifinka ya hana Allah ya maka. Wannan ba ɗaya bai tsammani ba ne, domin Allah cikin ƙiftawar ido yake yin abinsa. Sahirat a'yunun fi sahirat a'yunun wa namat uyunun fi umurin takunu aw la takunu, inna rabban kafaka bil amsi ma kana sayakfika fi gadin ma yakunu. Allahn da jiya ya maka to gobe ma shi zai maka. Don haka duk rintsin da aka shiga, kar ka ma kuskura ka ce Allah ba zai yanke maka ba. Asa farajun yakunu asa nu'allilu nafsana bi asa wa illa qaita hamman yakbidu nafasa fa aqrabu ma yakunu al-mar'u min farajin idha ya'isa. Wani lokacin kana kusa da yanke tsammani sai Allah ya saukar da buɗin.
نعم.
Wanda kakka zama mutum mai ɗebe tsammani. Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali.
نعم.
Ka kyala kaddara ta tafi a yadda Allah ya sako ta a ragamarta. Kar ka kwana sai zuciyarka fes ka sa ran Allah zai maka komai. Tsakanin kiftawar ido, kifta da bismillah, Allah yakan canja wa mutane min halin, daga yanayi, ila hali, zuwa wani yanayi. Kul kullun ya'malu ala shakilati, kowa yana, kace musu ya Rasulullah, kowa yana yin aiki ne ala shakilati, a bisa niyyarsa, gwargwadon hanyarsa da yake gudanar da aiki da ta dace da shi, da ta dace da ɗabi'unsa, da ta dace da halayensa, da ta dace da matafiyarsa, da ta dace da al'adar da ya saba da ita.
نعم.
Kafiri yana aiki ne daidai da kafircinsa ta fuskar wato fuskantar ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da kuma karkacewa bautar Allah da yi wa Allah ɗa'a. Shi kuwa mumini yana yin aiki ta fuskar gode wa ni'imar Allah da kuma ƙaunar Allah ya ƙara masa. In jarabawa kuma ta same shi, ya san dole akwai wani abu na gazawarsa da ya haifar da samuwar wannan jarabawa. A hakan yake gode wa Allah kuma yake son Allah, yake ƙara tuba, yake ɗaga hannu ya roƙi Allah ya yaye masa.
نعم.
Kullun ya'malu ala shakilati.
Kuma Allah ya ba mu umarnin mu ci gaba da yin haka. Wa qul lil ladina la yu'minuna na'malu ala makanatikum inna amiluna wantaziru inna muntazirun. Haka Allah ya faɗa cikin An'am: qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Haka Allah ya faɗa a cikin Zumar: qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu 'alayhi 'adhabun muqim. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Ubangijinku, ya ku mutane, shine yafi sanin mumini, yafi sanin kafiri. Dan haka ya san cewa wane ne ya zama shine hanyarsa tafi zama hanya ta shiriya. Ko shakka babu, mumini shine akan hanyar shiriya, kamar yadda Allah ya faɗa: inna rabbaka huwa alamu biman dalla an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadin. Allah ya dora mu akan godabe na shiriya. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da yake cikin ilimin da muka sani. Allah ya ilmantar da mu abin da zai amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.